Yanzu abin ya ƙare mai har da haɗa baki da wani ya sa ya kira waya wai ya ce wai ya bar ɗariƙa. Ai shi ɗan ɗariƙa daga jin bakin shi, daga ya buɗe baki, in dai ɗan ɗariƙa ne za a gane ɗan ɗariƙa ne. Amma wani fim ne aka shirya wai dan a zo a wautar da hankalin mutane da Lawal Triumph da shi da wani kola da ya kira dan ya nuna cewa shi ɗan ɗariƙa ne, wai ya bar ɗariƙa, wai da awar su Malam Lawal Triumph ne ta sa suka bar ɗariƙa. To a cikin da'awar Lawan Malam Triumph, banda bankaura da barangama da ainihin shirme, me yake koyarwa? Ko littafin da ya zo ya sa na Al'uqudud Durriya na malamin su bai iya karanta shi ba. Larabcin ba bai iya fahimta karantawa, ballantana ya fahimci ma'anan. Wallahi al'azim, littafin Al'uqudud Durriya na Abdulhadi da Malam Lawal Triumph ya zo ya sa yana karantarwa, baƙin ma ba a fahimta ba, ballantana ma'anar baƙin, ballantana kuma har karatun Malam Lawal ya shiryar da wani ko ya ganar da wani. Sannan Jawahirul Ma'ani da ya ɗauko ya karanta, yake karantawa, shi ma baƙin ma ba a fahimta ba, ballantana baƙin, ballantana kuma istilahatu sufiya, ballantana istilahatu sufiya da ke ciki, a ce ana bayanin abubuwan da yadda ya kamata har ma wani ya fahimci me ake nufi. Kai daga ganin wannan bidiyon ka san shirin drama ne, ka san shiri ne, drama ce kawai Malam Lawal Triumph ya shirya dan ya wutar da hankalin mutane. To kifi na ganin ka mai jarkoma. Har kullum duk sanda kuka shirya waɗansu abubuwa don ku wutar da hankalin mutane, za mu zo mu ma mutane bayani kuma su fahimta cikin salim alim. Saboda haka ƴan uwa, bari mu bakku da wannan bidiyon, sannan kuma ku ƙara samun tabbacin cewa wannan fim ne Malam Lawal Triumph ya shirya da wani ya ba shi dama ya kira dan a zo a wutar da hankalin mutane. Bari ku ji.
Da Allah, gidan ɗariƙa ne, amma na aji ɗariƙa. Na rantse da Allah da ya halicce ni, gidanmu a garinmu ba maulidin da ya kai na gidanmu girma. Har shi ɗaya yana son maulidin gidanmu. Wato abin da yake faruwa shi ne, abin da ya sa na ba da background ɗin cewa ni ɗan ɗariƙa ne, saboda ku gane tasirin karatu nan da kuke. Ku ƙyale masu hayaniya irin wannan wanda ya sauka. Ku yi karatu, kar ku damu da how many people suke kalla, kar ku damu da how many like kuke samuwa. Ku yi shi dan Allah, ku bar shi a yanar gizo. Allah ya sauwaka hanyar da'awa mafi sauƙi. Ku yi karatu, ku kare addinin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ku ajiye shi akan Facebook. Iya shi nufin shi da shari'a zai kalla, duk mai kyakkyawan niyya, mai neman gaskiya zai kalla. Shekarar da shekaru, malam, na yi ta neman hujjojin al'amuran ɗariƙa, kama daga wazifa, salatin fati da abubuwa. Idan aka ce abu kaza bid'a ne, a nawa tunanin, ai karan kai na hisabin da nake maka da shi ne, malamai ba sa iya kare cewa abu kazan nan ba biɗa ba ne, sai dai su ce a'a, ai abu kaza ma biɗa ne. To sai na yi hisabi maka ran lahira, idan Allah ya sani ya ce mun me yasa ne biɗa kaza, zan iya kafa hujja da cewa ai abu kaza ma biɗa ne. Daga wannan hisabin da yau kai da sai na dawo cewa idan abu kaza biɗa ne, ba biɗa ba ne shine kawai wannan abin shi karan kansa a tabbatar da shi ba biɗa ba ne.
Shi ne hujja.
Kamar misali yanzu wannan wanda ya sauko, kolan da ya sauko wancan Rilwan, ana magana kaza biɗa ne, ya ɗauka magana musabaka biɗa ne. Bambanci a nawa ƙaramin hankali, ni ba malami ba ne, ni mabi ne, ina sauraron karatu, karatukan malamai. Na yi ta neman gaskiya har na zo a yau nake faɗin cewa in Allah ya yarda na daina yin ɗariƙa. Kamar misali musabaka, wani malami ne da awan cewa musabaka addini ne, ya ba ta falala, ya shar'anta ta?
A.
Ma anzalallahu biha min sultan. Allah bai saukar da wani shari'a kai ba. Wa ya shar'anta ta?
Babu.
Shin ana iya yin sa'a da Annabi sallallahu alaihi wasallam wajen shar'anta wani abu? Ana iya yin kishiya da Annabi sallallahu alaihi wasallam wajen ayyanar da falalan wani ibada? Duk waɗannan tambayoyin, duk mai neman gaskiya ka tsaya tsakanin da Allah, wallahi zai fahimci gaskiya.
Yan uwa, wannan shirin fim da Lawal Triumph ya je yayi da shi da wani abokinsa wanda ya kira waya ya zo yana nuna cewa wai shi ya bar ɗariƙa.
Ai kai daga gani ka san wannan shirin fim ne. Wannan shirin fim ne. To shirin fim ɗin kuma bai ansu ba. Eh, kasuwar ba ta yi ciniki ba, Lawal Triumph. Kai da ka fito kana cewa ka bar ɗariƙa, kai asalin ka ɗan ɗariƙa ne, gidan ku ɗan ɗariƙa ne, ai a halcan ɗan ɗariƙa ana gane wannan ɗan ɗariƙa ne. Amma da yake shi Lawal Triumph ɗan fim ne, ya shirya fim ne, wasan kwaikwayo ne, ya ba da namba a kira. Wani karatu ne wanda Lawal Triumph ya tun da ya fara karatun Jawahirul Ma'ani wanda wannan karatun ya amfanar ko ya shiryar? Wani karatu ne wanda Lawal Triumph ya yi wanda tun da ya fara karatun Al'uqudud Durriya wanda karatun ya amfanar ko ya shirya? Babu komai a cikin karatun Lawal Triumph sai me zan ce ne, sai shirme da shiririta, da hargowa da barankaɗiya da kuma ainihin barna. Ba komai a cikin karatun dai. To saboda haka kai da kake cewa ka bar ɗariƙa, kuma kamar abubuwan da suke cikin ɗariƙa, ba wani abu da ke cikin ɗariƙa wanda yake bid'a ne. Duk abin da ke cikin ɗariƙa sunnan manzo Allah ne. Da farko an ce maka mahiyar ɗariƙatu attijaniyatu, mecece ɗariƙar Shehu Tijjani? Awwalan, ɗariƙar Shehu Tijjani ita ce istighfari. Shin istighfari bai zo a Qur'ani ba? Bai zo a hadisi ba? Allah bai yi umarni da istighfari ba? Allah bai yi umarni da hadisi ba? A hadisi manzo Allah bai yi umarni a hadisi ba? Farko ɗariƙar Shehu Tijjani shine lazumin safe da lazumin yamma, sai wazifa, sai zikirin juma'a. To menene lazumin safe, me lazumin yamma, me wazifa, me zikirin juma'a? Wayannan abubuwan ba da ake a ɗariƙa, babu wani abu wanda ba cikin Alƙur'ani. Ba wani abu biɗa. Ɗariƙar Tijjaniya ba biɗa ba ce. Zaka ji Shehu Ibrahim yana cewa, Inyas, nasihatun minni ila ikwani faltumsiku ɗariƙatat Tijani. Zaka ji yana cewa nasiha izuwa ga ƴan uwana musulmi, faltumsiku, ku riƙe ɗariƙatat Tijani, ɗariƙar Shehu Tijjani. Saboda me? Ɗariƙa mahadil fadli war ridwani, ɗariƙa ce ta tsantsan falalan Allah da kuma yardar Allah. Sai ce ussisa bis sunnati wal furqani. An gina ɗariƙar Tijjaniya akan sunna da Alƙur'ani. Babu wani abu a cikin ɗariƙa wanda ba sunnar Annabi ba ne, ba aya ba ne, ba kuma hadisi ba ne. Zaka je ma Shehu Ibrahim yana cewa cikin diwani, fama fi zikiru shaiki au zikiru gairihi fa wurdi lida'il abdi aini dawa'i. Zaka je yana cewa fama fihi zikiru shaiki, a cikin ɗariƙa babu ambatan Shehu Tijjani, au zikiru gairihi, ko ambatan Shehu Ibrahim ko wani shehu cikin ɗariƙa, fa wurdi, kaga wurdin ɗariƙa, wurdin nan nawa, lida'il abdi, ga cuta ta bawa, ainu dawa'i, shine asalin magani. Famal wurdu illa zikiru llahi wahdahu tusalli alal muqtari kaira kairi wala'i. Famal wurdu illa zikiru llahi wahdahu, wallahi ɗariƙar Shehu Tijjani wurdinta ba komai ba ne illa ambatan Allah shi kadai. Tusalli alal muqtari, sai kuma kayi salati a bisa manzon Allah. Gashi ne dama an ce ku tambaya, fasalu ahlal zikri in kuntum la ta'lamun. Nan Shehu Ibrahim ne da harshen shi yake faɗa muku me ɗariƙa. To abin da zai tabbatar muku cikin ɗariƙar nan ta Tijjaniya, Ahmadiyya, Ibrahimiyya, farko abin da ake lazumin safe, zama ake kai istighfari 100, salatin Annabi 100, la ilaha illallah 100. Istighfari bai zo a Qur'ani ba, bai zo a hadisai ba. A Qur'ani fa Allah yake cewa wa anistaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis sama alaikum midrara. Shin yin istighfari sunna ce ko bid'a ce? Ga aya a Qur'ani, Allah ce ku rinka yin istighfari. To sai Batijjani ya zo da safe 100, ya da ranar 100. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa inni la astaghfirullah fi kulli yawmin aksar min 70 maratan. Annabi ya ce ni ina zama ko da yaushe, kowace rana ina yin istighfari fiye da sau 100. To tunda fiye da sau 100 ne, kaga Annabi bai sanya iyaka ba. Zaka iya yin fiye da sau 70, zaka iya yin sau 200, ko ka yi 100 da safe, ka yi 100 da yamma, ko ka yi 30 da wani abu. Kaga wannan Annabi ya riga ya shimfiɗa babin da zaka iya ɗauka ka yi. An fahimta ko? To sai inna Allaha wa mala'ikatu, sai maganar salati. Maganar salati, sai abu na biyu bayan istighfari sai salatin Annabi. Allah yana cewa inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Inna Allaha, lalle Allah, wa mala'ikatahu, da mala'ikunsa, yusalluna 'alan nabi, suna salati ga manzon Allah. Sai Allah ya ce ya ayyuhallazina amanu, shi sai ya kira masu imani. Duk wanda za ga ya zauna yayi salati da safe da rana da daddare, to ba musulmi ba ne ordinary, mai imani ne. Abin da ake a cikin ɗariƙar Shehu Tijjani, abu na biyu shine salati. Shin yin salatin nan umarni ne na Allah ko ba umarni bai na Allah? Allah ne ya ce mu yi. Shi yasa a cikin ɗariƙar Shehu Tijjani muke zama da safe mu yi istighfari 100, Umarni ne na Allah. Mi salatin Annabi 100 shi ma umarni ne na Allah. Ya yi wallazi da amanu sallu alayhi, ya ku masu imani, ku zo ku zauna ku yi salati ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Ku zo ku zauna ku yi salati ga sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. An fahimta ko? Sai la ilaha illallah. La ilaha illallah shine abin da ake cikawa da shi na lazumin safi. Istighfari, salatin Annabi, la ilaha illallah. La ilaha illallah ita kuma ita ce kalmatu tauhidi, kalmatu taqwa, wa alzamahum kalimatat taqwa wa kanu ahqqa biha wa ala. Kalimatu taqwa ita ce la ilaha illallah. Qulillah, Allah ya ce ku ta cewa Allah, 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 la ilaha illallah. Ga ta nan a cikin Alqur'ani, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Umarni ne na Allah. Wa qul alhamdulillahi allazi lam yattakiz waladan. A hadisi kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce abdalu ma qultu ana wan nabiyuna min ba'di la ilaha illallah. Fiye da mafificin abin da ni nake yawan faɗa, ni da annabawan da suka zo bayana, shine la ilaha illallah. Ga umarnin la ilaha illallah a cikin Alqur'ani. Lawal Tiramol, da kai da wannan ɗan fim da kuke shirya wasan kwaikwayo, a shin wa'innan abubuwan da ake na lazumin safa a cikin ɗariƙa, wannan ba umarni ba ne daga Allah? Ga ayoya mun kawo, ga hadisai mun kawo, a gaya mana menene bid'a a ciki. Lawal Tiramol, a gaya mana me bid'a. Ya kai dan wasan kwaikwayon Lawal Tiramol da ka kira, menene bid'a a cikin wannan? Istighfari shine bid'a, salatin Annabi shine bid'a, la ilaha illallah shine bid'a. Annabin rahma, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi, yana cewa man kana awwalu kalamihi la ilaha illallah wa akiru kalamihi la ilaha illa dakhala aljanna. Wanda farkon maganarsa ya zama la ilaha illallah, ƙarshen maganarsa ya zama la ilaha illallah, ya shiga aljanna. Sannan hilaquz zikiri da muke kewayewa mu zauna muna zikirin Allah, shi ma ya tabbata. Wannan kewayewan da ake a zauna ana zikirin Allah, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake gaya wa iza ataitum bi riyadil jannati farta'u. Annabi ke gaya masahabbai, in kun je dausayin aljanna ku yi kiwo, kada ku wuce. Qalu ya Rasulullah, wa ma riyadul janna? Sai sahabbai suka ce, ya annabin Allah, menene kuma dausayin aljanna? Sai Annabi ya ce hilaquz zikiri, inda aka kewaye ana ta la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ka duba, al-Imam Nawawi ya kawo a cikin littafinsa Al-Azkar. Idan ka duba cikin littafin Ibn al-Qayyim al-Jawziya, mi'atu fa'idatin min fawaid zikiri, fa'idoji 100, fa'idoji 1000 daga cikin fa'idojin zikiri. Umarni a yi zikiri yana nan a cikin littattafan ku. Malaman ku sun ba ku umarni, sai dai ku kun ki. Malaman ku sun san gaskiya, sai dai ku ba ku bin koyarwar malaman ku, sai dai bin koyarwar san zuciya. Abin da bai ra'ayi da ku da zuciyar ku ba, ba addini ba ne a wurin ku, ya kuwa biyawa. Saboda haka wannan shine fa lazumin safe. Kuma umarni ne da Allah, daga Allah, ka yi shi a ɓoyen, ka yi shi kai kaɗai. Akwai aya, bari in baka, Lawal Tare, a Qur'ani, ka zauna kai lazumin da safe kai kaɗai. Allah ya ce wazkur rabbaka fi nafsika tadarruan wa kifatan wa dunal jahri min alqawli bil guduwi wal asali. Sai ce wala takun minal gafilin. Allah ya ce wazkur rabbaka, ka zauna kai kaɗai kai ta ambaton Ubangiji. Ga daman lazumin safe mutum ɗaya ɗaya, kowa shi kaɗai yake yi. Wazkur rabbaka fi nafsika, a cikin zuciyarka, tadarruan, kana mai kaskantar da kanka, wa kifatan, kana mai tsoron Allah, wa dunal jahri, ba tare da ka bayyana ba, kayi shi a cikin zuciya kenan, bil guduwi, kayi da safe, wal asali, da yamma, wala takun minal gafilin, kar ka zama cikin rafkanannu. Wannan hujjan mu kenan a Qur'ani na ka zauna kai lazumin safe kai kadai. Ina bid'a a nan? Lazumin safen ne bid'a? Eh, lazumin yamma to shine muke yi da safe, mu yi da yamma. Sai kuma mu zo maganan wazifa. Maganan wazifa ita ma babu abin da ake yi a cikin wazifa face istighfari 30, salatin Annabi 50, la ilaha illallah 100, sai Jauharatul Kamali isnate ashara, kafa 12. To bar shi ba mu ba ku hujja, mu tabbatar muku mu ba yan bid'a ba ne, kuma ba bid'a muke ba. Duk abu muna yin shi ala nahaj, ala sunnatul baida, a bisa hanya fara ingantacciya, sunnatu Rasulillah, sunnan Annabi Muhammadu. Istighfari muke farawa, astaghfirullah alazim allazi la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Yadda muke wannan istighfarin, istighfarin nan ya tabbata a cikin hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi yayi wannan istighfarin da muke cikin wazifa, kuma ya koyar ayi wannan istighfarin. Na farko kenan.
Allah tabaraka wa ta'ala ya ce wa nistaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaikum midrara wa yumdidukum bi amwalin. In ma kuna yawan istighfari, Allah zai baku dukiya masu yawa, Allah zai baku ƴaƴa masu yawa, Allah masu albarka, Allah zai sauka muku da ruwan sama mai albarka. Shin istighfari ba umarni ba ne daga Allah a Qur'ani? To muna yin 30. Kuma akwai ruwayoyin hadisai da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yin istighfari, yake yin tasbihi 30 ko 33, musamman 33 akwai. Sannan kamar yadda muka faɗa, in ka ce a keɓanta adadi babu, Ibn Taymiyyah shi ya fara kamun Shehu Tijjani aka yi Ibn Taymiyyah kusan shekara 700. Ibn Taymiyyah shi ya fara koyar da almajiransa adadi, ya ce man wazaba ala ya hayya ya qayyumu la ilaha illa anta 40 marratan kulla yaumin min sanatil fajri ila alfajri, daga sallan daga bullowan alfijir zuwa bullowan alfijir, kayi kullun 40 marratan, kayi kafa 40, ahyallahu biha qalbahu, Allah zai raya zuciyarka da wannan. A ina Ibnu Taymiyyah ya samu wannan adadin? Kamin Shehu Tijjani ya zo ya ba da wani aiki na adadi, Ibnu Taymiyyah ya zo kamin Shehu Tijjani da shekara kusan 700, shi ya fara kawo adadi kamin Shehu Tijjani ya kawo. Me yasa ba ku yi blame kun zargi na malamin ku na Ibnu Taymiyyah kun ce biɗa ba ne? Saboda shi yayi daidai da ra'ayinku, wannan kuma na Shehu Tijjani bai daidai da ra'ayinku ba, shi za kuke suka ko? To mu muna da dalili a Qur'ani, muna da dalili a hadisi. Ita ɗariƙar Shehu Tijjani ɗariƙa ce ta Mahadul Fadali war Ridwani, ta tsantsan falala da kuma yardar Allah, kuma usisa bi sunnati, an kafa ta ne akan sunnan manzo Allah wal furqani da alqur'ani. Duk abin da ke cikin ɗariƙa wallahi babu abin da ba alqur'ani ba ne ko hadisi. To mu je sai salatul fati da muke yi 50. Salatul fati lima ugulika an samo ta ta hanyoyi guda biyu. Hanya ta farko, a Sheikh Muhammad al-Bakri, wanda saboda tsabagen jahilci da ke damun ka Lawal Tiramol, ka fito ka ce zaka fara karatun Jawahirul Ma'ani na Muhammad al-Bakri. Baka san cewa Jawahirul Ma'ani ba na Muhammad al-Bakri ba ne, na Shehu Ahmad Tijani ne. Amma ka ce wai Jawahirul Ma'ani na Muhammad al-Bakri. To Muhammad al-Bakri ba shine mai Jawahirul Ma'ani ba. Muhammad al-Bakri shine wanda aka saukan mai da ainihin Salatul Fati lima ugulika daga sama a farar takarda ta ilhama, daga sama Allah ya saukan mai da shi daga sama. Wannan kuma a sauko maka da wani abu daga sama, ba duk duniya ba a haifi wani ba wahabi da ya isa ya ce hakan ba zai yiwu ba daga Allah, kuma hakan biɗa ne ko kuma hakan wahayi ne. Duk da su jahilai ne wahabiyawa masu takaitaccen ƙwaƙwalwa, suna mai da shi kamar wahayi. In ma wahayin ne, so what? Akwai wahayin ilhama, akwai wahayin nubuwati. Wahayin nubuwati falaysa nabiyyin ba'dahu bil mashi'ati. Bayan Annabi Muhammad babu wani annabi da za a ma wahayi Jibril ya kawo, wallahi babu. Duk wanda ya faɗa haka ƙarya ne, maƙaryaci ne. Amma wahayul ilham albab maftu, wahayin ilhama ƙofa a buɗe take, za a iya ma kowa, kamar yadda Allah ya wahayi wa mamar Annabi Musa, duk da ita ba annabiya bace. Allah ce wa auhayna ila ummi Musa an ardihi fa iza kifti alaihi fa alqihi fil yammi wala takafi wala tahzani inna raduhu ilayki wa ja'iluhu minal mursalin. Allah ya ce mun yi wahayi wa mamar Annabi Musa ta shayar da ɗanta. Wannan wahayi ne, amma wahayi ne na ilhama, ba wahayi annabta ba. Kamar yadda Allah ya yi wahayi wa ƙudar zuma, ƙudar zuma ko bata kai darajar ɗan adam ba. Allah ya ce wa auha rabbuka ila an-nahli an ittakhidhi min al-jibali buyuta wa min ash-shajari wa mimma ya'rishuna thumma kuli min kulli samarati fasluki subula rabbiki zulula yakhruju min butuniha sharabun mukhtalifal alwanu fihi shifaa'un lin-nas. Allah ya ce mun yi wahayi zuwa ƙudan zuma. Wannan wahayi ne na ilhama, ba wahayi na annabta ba ne. Shi ko Muhammad al-Bakri bawan Allah ne, waliyin Allah, baya komai sai zama ya kulla kanshi ya ta salati wa manzon Allah, yana aikin alkhairi. Ya roƙi Allah tabaraka wa ta'ala, ka bani wani salati, ka saukan min da wani addu'a mai gwaggwaban lada. Yana cikin wannan sai Allah ya saukan mai, Allah ya saukan mai da salatul fati lima ugulika cikin takarda ta haske. Ya ga an rubuta Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal katim lima sabaqa nasiril haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadarihi wa miqdarihi al-azim. Ya same ta daga ainihin ilhama daga Allah, amma ba yana nufin shi annabi ba ne ko an mai wahayi irin na annabta, bai yiwuwa. In kuma ko wahabiyawa jahilai, tunda ba kwa karatu, ni duk abin da zan gaya muku akai yake na haddace shi. Duk abin da zan gaya muku wallahi na haddace shi. Wallahi bana karanta sadara na larabci in ya kai layi biyar so huɗu, wallahi ban haddace shi ba, kuma in na haddace wallahi bana mantawa.
Zalika fadlullahi yu'tihi man yasha wallahu zul fadlil azim. Tunda ku ba kwa karatu, ba kwa bincike, ba ku da dimdu, ba ku da hibzu, ba kwa hadda, ba kwa binciken malamanku da tafin malamanku, to bari in gaya muku, ku je ku duba cikin littafin At-Tarikhul Khulafa, gashi At-Tarikhul Khulafa. Amma kamun ma in buɗe wurin in karanta muku, bari in karanta muku abin da zan karanta muku yanzu, wallahi na fi shekara 17 da haddace shi. Bayan na haddace ban ƙara duba littafin ba sai a cikin wannan shekarar. Abin da na haddace ban ƙara duba shi ba. Ka duba cikin At-Tarikhul Khulafa, a cikin littafin At-Tarikhul Khulafa, a cikin littafin At-Tarikhul Khulafa, Imam Jalal, Imam Suyudi ya kawo cewa lokacin da Umar bin Abdul Aziz ya mutu, Umar bin Abdul Aziz tabi'i ne, zamanin shi yayi shugabanci da adalci. Saboda tsabagen adalci an je ana birne shi, sai ga takarda daga sama, daga wurin Allah. Takaddan tana sakkowa, tana sakkowa, tana sakkowa, sai gashi ta faɗo kan kabarin Umar Abdul Aziz bin Abdul Aziz ana binne shi. Daga cikin mutanen da suke binne shi akwai abokanan shi. Suna buɗe takaddan sai suka ga an rubuta bismillahir rahmanir rahim, amanun minallahi li Umar bin Abdul Aziz minan ra. Yace isaqada alaina kitabu waraqin minas samai fihi bismillahir rahmanir rahim, amanun minallahi li Umar bin Abdul Aziz minan nar. Muna cikin daidaita, bainama nahnu nusawwi turab, yayin nan muna daidaita ƙasa, ala kabari Umar bin Abdul Aziz, a bisa kabarin Umar dan Abdul Aziz, istaqada alaina kitabu waraqin minas sama, sai ga takarda tana sakkowa daga sama, fihi bismillahir rahmanir rahim, a cikin takardan an rubuta bismillahir rahmanir rahim, amanun minallahi, aminci ne daga Allah, li Umar bin Abdul Aziz minan nar, cewa Umar dan Abdul Aziz ba dan wuta ba ne, dan aljanna ne. To wannan sai a ce wahayi ne na annabta. Ba kwa karatu ya ku jahilai wahabiyawa, ba kwa karatu. Yadda kuma an yi wannan kamun Muhammad al-Bakri, me yasa ba ku ce wannan kafirci ba ne, ko wannan biɗa ne, ko wannan wahayi ne? To saboda haka duk abin da kuka sani wani malamin mu ko shehu mu ya zo ya faɗa ko ya furta, kamun shi an yi dubu wanda suka yi irinsa a cikin malaman addini. Kuma ilimin ku ne da jahilci kai kuke, jahilci ne yake damun ku, shi kuke ganin abin kaman ba daidai ba ne. Saboda haka ga littafin At-Tarikhul Khulafa, ga Tarikhul Khulafa na Imam Suyudi, gashi wannan shi ne littafin Tarikhul Khulafa. An fahimta ko? Wannan shi ne littafin menene? Tarikhul Khulafa. Wa qala Yusuf bin Mahik, Yusuf dan Mahik ya ce bainama nahnu nusawwi turab, yayin nan da muna daidaita ƙasa, ala kabari Umar bin Abdul Aziz, akan kabarin Umar dan Abdul Aziz, istakata alaina kitabu waraqin, sai ga wani littafi wanda na takarda, minas sama'i, daga sama, fihi bismillahir rahmanir rahim, a cikin shi akwai an rubuta bismillahir rahmanir amanun minallahi, aminci daga Allah, li Umar bin Abdul Aziz minan nari, cewa Umar dan Abdul Aziz ba zai shiga wuta ba. Gashi Tarikhul Khulafa, ka je ka duba. Idan ka duba ainihin shafi na 195 a ƙarƙashin zikiruhu, zikiru mardihi wa wafatihi, zikiru mardihi, zikiru mardihi wa wafatihi, in ka duba zaka ga wannan. Ba kwa karatu. Na haddace wannan abin da na karanta muku fiye da shekara 17, fiye da shekara 17, ban ƙara duba shi ba, ban ƙara duba littafin ba, amma gashi yadda na kawo muku shi daga saboda ku ba kwa karatu. To wannan kenan. Saboda haka alfati lima ugulika. Sannan ita salatul fati lima ugulika, hanyar da aka same ta na gaba, an same ta, ka duba Ibn Kasir ya kawo a cikin ainihin tafsirinsa a ƙarƙashin inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna ala nabi, ƙarƙashin fassarar wannan aya ya kawo salatul fati ruwaya daga Imamu Ali. Salatul fati an samo ruwaya daga Imamu Ali. Ka je ka duba cikin ainihin tafsirin Ibn Kasir ƙarƙashin fassarar wannan aya. In ka ga baka gani baka ce mai ɓaro ta ya zo yayi ƙarya. Jahili, ba kwa karatu. Sannan a wazifa sai in an gama salatul fati sai me? Sai la ilaha illallah, kalimatu taqwa, abdalu ma qultu ana wan nabiyina, abdalu ma qultu ana wan nabiyuna min ba'di la ilaha illallah. Fiyayen abin da na faɗa ni da manzannin da suka zo gabani na su la ilaha illallah. Sai jawharatul kamali, sai jawharatul kamal. Allahumma salli wa sallim ala ainir rahmati ar-rabbaniyati wal yaqutati al mutahaqqiqati al ha'idati bi markazil fuhumi wal ma'ani, wanda ita ma wannan salati ne ga manzon Allah, lu'lu'i ce, salati ne ga manzon Allah, kirari ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wanda duk sanda ka karanta kafa bakwai a cikin sayyidus sadati sai ya zo inda kake. Sayyidus sadati sai na rasulullah sai ya halicci inda kake. Ma min ahadin ma zukirtu fi majlisin illa kuntu hadiran fi zalikal majlisi, ba inda za a ambace da ji manzo Allah sai na zo wannan wurin.
In banda jahilci, mutane an ce muku annabi zai zo, kun yadda ko ina akwai shaiɗan, amma ba ku yadda ko ina akwai annabi ba. Masu ƙaramin ƙwaƙwalwa wahabiyawa, kun yadda ko ina akwai rana, amma ba ku yadda ko ina akwai annabi ba. Kun yadda ko ina akwai wata, amma ba ku yadda ko ina akwai annabi ba. Kun yadda ko ina akwai Allah, amma ba ku yadda ko ina akwai annabi ba. Shaiɗan ya fi annabi ne? Ko ina akwai shaiɗan, sai annabi ne bai da wannan matsayin? Kun yadda ko ina akwai shaiɗan, amma ba ku yadda ko ina akwai annabi ba. Annabi ba sa'an ku ba ne wallahi. Ma min ahadin yusallimu alayhi illa raddallahu alayya ruhi fa urudda alaihi salam, ko fa arudda alaihi salam. Babu wanda zai mun sallama sai Allah ya dawo min da raina mai da sallamar da nake yi mun, inji Muhammadin Rasulullah. To da ku je ku yi karatu. Wannan fim din da kuka shirya ya kai lawal tramol, bai amsu ba kuma ba zai amsu ba, ƙarya ne. Wannan ba ɗan ɗariƙa ba ne, ba ɗan tijjabe da alaƙa da ɗariƙa. Kawai fim ne kuka shirya don kotar da hankalin mutane. Amma mu a hannunmu ma ba za mu irga muku adadi ba, muna yi ne don Allah. Shi yasa ba ma fito social media mu sa masu bin mu ta ƙasa su amsa ɗariƙa, mu ba su ɗaruruwan mutane, dubannan mutane ne. Ba ma ɗaukan muryar mutum sai mun sa, saboda dan Allah muke. Masu barin izala su shiga ɗariƙa saboda mu suna da yawa. Masu barin ma wani addini su shiga addinin musulunci saboda mu suna da yawa. Muna musuluntar da su ta ƙasa ne, ba sai mun zo muna nunawa ba. Ina ganin in banda wanda ya matsa sai ya zo gidan nan kuma sai na bayyana shi, so ɗaya na taɓa sanya mutumin da na musuluntar a social media, banda ma aljanu da na musuluntar. Saboda haka ƴan uwa, nan za mu dakata. Allah ya taimake mu, Allah ya biya mana bukatun mu. Kuma kamar yadda kuka sani, wannan cibiya tamu muna da ainihin Islamic Medicine Center, inda muke ba da magunguna da suka shafi al'umma, abin da ya shafi matsalan iska ko matsalan sihiri ko matsalan rashin lafiya irin su typhoid, malaria, basir, asma, HIV, ciwon hanta, farfadiya da sauran cututtuka irin na maita da sauransu. Tun Allah da duk wanda ya neme mu a duk inda yake a duniya, za mu ba shi gudunmawa abin da ya shafi harkar rashin lafiya. Lambar da za a neme mu ita ce 08163376966. Insha Allah rabbi, duk inda kake za a aika maka da magani kuma za a samu waraka. Yau za mu yi karatuka guda uku. Wannan shine karo na farko. Jiya kun ji ni shiru, shekaran jiya kun ji ni shiru, ɗayan shekaran jiya ma kun ji ni shiru. Abubuwa ne suka yi yawa, shi yasa ba mu hauro ba. Allah ya datar da mu alfarman shugaba jagaba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, salamun walhamdulillahi rabbil alamin. Anisa, ko za ki zo ki taya ni raddin ne? Ki taya ba.